Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau bayanin da nake da shi, zan yi magana ne akan maganin majina tare da abubuwan da majina ta ciki take haddasawa a jikin mutum. Kamar dai yadda aka sani, ita majina wata halitta ce wacce Allah ya halitta a jikin kowane ɗan adam, sannan tana da irin amfanin da take da shi a jikin mutum. Sai dai takan yi yawa wani lokacin. Idan wannan majina ta zo ta yi yawa, takan dakushe wasu al'amura na rayuwar mutum, ma'ana wasu abubuwa da suka shafi lafiyarsa. Abin da yakan sa ta yi yawa ya danganta ga nau'in ciye-ciyen da mutum yake yi. Mutum yana yawan cin wasu abubuwa waɗanda za su iya ƙara masa yawan majina, to majinan nan takan taru ta yi masa yawa. Daga cikin irin illolin da majinar ciki take haddasawa, tana dakushe ƙarfin namiji, ya zamana cewa yana ganin cewa sanyi ne da shi, yana ganin cewa basir ne da shi, yana ganin waye, baya iya gamsar da iyalinsa ta hanyar ma'amalar aure. Bai kuma sani ba majina ce ta yi masa yawa, ta taru a cikinsa, ta danne masa duk wasu jijiyoyi da za su iya bashi shauƙi. Wanda kamar yadda aka sani, ita majinan nan a nan ƙashin ƙugu na gadon baya, kusan nan ne matattararta. Idan majina ta yi wa mutum yawa, za ka ji kamar daga bayanka wajen ƙugunka yana ƙara ƙu haka, cikinka ko da wani lokaci cikin ƙara, cikin kuka, kuma kai ba yawan tusa kake ba, ba yawan gyatsa ba, bare a ce basir ne ko kuma wato sinadarin acid, amma ko da yaushe cikinka cikin kuka yake. Wannan illar majina ce ta taru a cikin mutum ta yi masa yawa ta haddasa masa haka. Yana daga cikin irin illolinta yawan samun tashin zuciya. Ka riƙa yawan tashin zuciya ba gaira ba dalili. Wani lokacin kawai abinci za ka ci, amma nan da nan sai ka ji zuciyarka ta tashi. Ko kuma da kana son abinci kala kaza, amma lokaci guda kawai ka ji ka tsani wannan abincin, sabida da ka ji ƙanshinsa ko warinsa sai zuciyarka ta riƙa tashi. Yawan sa mutum yana tara miyau a baki duk yana daga cikin illolin majina. To abin da ake yi cikin sauƙi domin a rabu da wannan matsala shine za a nemi masoro wanda ake kira fulful, fulful aswad, sannan sai a nemi kimba, za a nemi citta tare da marke, sai a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, a daka a yi garinsu, sannan a samu nono sai a zuba ciki, sannan a ɗora a wuta a dafa. In ya dahu mutum ya sha. In Allah ya yarda ka je ka tsuguna, za ka ga yanda za ka yi bahayan majina kamar kitse-kitse, ka riƙa fitar da ita guda-guda cikin ikon Allah. Idan ka yi baka tare da ka irin wannan bahayar ba, to ka sake maimaita, ƙila ta danƙare ne, amma in ka ƙara maimaita maganin za ta yi tasiri da izinin Allah. To wannan dai shine taƙaitaccen bayani na yau, kuma zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.